Allahu Akbar. Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu gurin sheƙe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya, wanda yawansu ya kai sama da 'yan tada ƙayan baya mutum 17 da zakwakuran sojojin suka samu nasarar kashewa. Sannan kuma kazalika dai sun samu nasarar kama mutum 33 daga cikin 'yan ta'addan, inda za ku ji irin yadda aka samu wannan gagarumin nasara ne a ƙauyukan Niyya da Damisa da kuma Garkuwa, inda aka tabbatar da cewa masu laifin na samun mafaka a cikinsu. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, muna ɗauke da wasu rahotanni inda aka bayyana akan cewa matsalan taɓarɓarewar tsaro yana ci gaba da ƙara ƙaruwa, musamman ma a yankin ƙasar ta Najeriya da kuma Jamhuriyar Benin, wanda hakan ya sa a wasu yankuna ma na Nijar 'yan ta'addan ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka. Dai masu sauraro dai za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni, kama dai daga irin nasarori da zakwakuran sojojin Nijar ɗin suka yi akan 'yan tada ƙayan bayan. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsandama gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kama na ziyara wannan tamu mai albarka, ga dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da irin nasarar da jami'an tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu. Sumaman sojojin Nijar ya kai ga kisan 'yan ta'adda mutum 17 tare da kame wasu mutum 33. Dakarun gwamnatin Jamhuriyar Nijar sun sanar da kashe 'yan ta'adda mutum 17 tare kuma da samun nasarar kama wasu guda 33 daga cikinsu, inda kai tsaye aka miƙa su ga hukumomi da suka dace domin ci gaba da bincikansu da kuma tuhumansu, domin ci gaba da matse su domin a samu wasu bayanan sirri. Rahotanni sun ce sojojin sun kaddamar da wani samame ne kan ƙauyukan Niyya da Damisa da kuma Garkuwa, inda aka tabbatar da cewa masu laifin suna samun mafaka a cikin waɗannan ƙauyuka, wanda hakan ne da ya sa bayan wasu gagarumin bayanan sirri da zakwakuran sojojin Nijar da suka samu, cikin ƙwarewa da kuma dabaru na yaƙi da jajircewa da kuma kishin ƙasa suka afka wa 'yan tada ƙayan bayan, inda aka samu nasarar kashe 17 daga ciki da kuma kama mutum 33. Baya ga kashe masu laifin da kuma kama wasunsu, jami'an tsaron sun kuma kama gurneti guda 1,098 da kuma kilogiram na tabar wiwi guda da kuma kilogiram 48 na tabar wiwi da kuma ƙwayoyi masu sa maye, sai kuma lita 23,250 na man fetur duk da aka samu nasarar kwatowa. A cikin wannan mako kaɗai an samu rahoton wasu ababen fashewa har guda uku a sassan ƙasar Nijar, inda ƙwararru suka yi nasarar warware guda biyu, inda ɗaya kuma ya fashe amma kuma bai yi barna mai yawa ba. Tabbas sojojin Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu a cikin 'yan kwanakin nan gurin samun nasarori. Gaskiya masu sauraro, ku ce Allahu Akbar. Sojojin Nijar da gaske suke, musamman ma a cikin 'yan kwanakin nan, inda wasu ƙasashen duniya ke ganin sojojin Nijar ɗin kamar ba za su iya ba. Sojojin Nijar kuma suna ci gaba ne da ƙara samun gagarumin nasarori. Duk da sojojin Nijar, bari mu sanar da ku wasu abubuwa masu sauraro da ba ku sani ba. Sojojin Nijar ba su cika fitar da irin yawan nasarorin da suke yawan samu ba saboda wasu dalilai. Shi sa suke ta samun nasarori ba tare da suna bayyana irin nasarorin da suke samu akan 'yan tada ƙayan baya ba. Domin cikin wannan mako kaɗai an samu rahotanni inda sojoji suka samu nasarori da dama. A baya-bayan nan dai jami'an tsaron ƙasar ta Nijar sun matsa bincike da kuma harkokin tsaro, musamman akan iyakokin ƙasar ta Nijar, lamarin da ake ganin matuƙar ya ɗore, ba shakka za a samu sauƙin matsalolin tsaro, musamman ma a ƙauyukan da ke iyaka da ƙasar, inda sojojin ke ci gaba da gudanar da aiki babu dare babu rana domin ganin al'umma sun samu kwanciyar hankali. Sojojin dai suna ci gaba ne da ƙara matsakaimi a kan ƙauyukan da ke iyakokin ƙasar ta Nijar da kuma makwabtaka, domin ganin dai al'umma sun samu zama cikin kwanciyar hankali mai ɗorewa. Sai dai kuma duk da irin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke ci gaba da yi, har yanzu dai matsalan taɓarɓarewar tsaro da kuma matsalan ta'addanci suna ci gaba ne da karuwa a kan iyakokin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin da kuma ƙasar ta Najeriya, inda wasu ke ganin cewa hakan yana faruwa ne sakamakon rashin haɗin kai tsakaninsu tun bayan da aka yi juyin mulki aka samu rarrabuwar kawuna.
Inda Nijar ta samu matsala da gwamnatin Najeriya, haka zalika ta ƙara samun matsala da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, wanda hakan ke ci gaba da ƙara bawa 'yan tada ƙayan baya damar ci gaba da cin karnukan su ba babbaka, kamar a wasu rahotanni da wata ƙungiya ke sanya idanu kan ayyukan ta'addanci a duniya ta ce hararen ta'addanci a ƙasashen Najeriya, Nijar da kuma Jamhuriyar Benin na ƙaruwa a kowace rana, abin da ke mayar da iyakokin ƙasashen uku wani dandali na ƙungiyoyin ta'addanci, musamman ma Alƙa'ida da kuma ISIS. Amma masu sauraro, kafin da mu kai ga kawo muku cikakken wannan rahoton bincike da aka yi, shin wani irin shawarwari kuke ganin ya dace ku bai wa gwamnatin Nijar da Jamhuriyar Benin da kuma Najeriya? Shin kuna ganin ya dace Nijar ɗin da Benin su yi haƙuri su haɗa kai domin kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro? Ko kuma a'a, kuna ganin kawai kada Nijar ta sake ta yadda da ƙasar ta Benin, domin fa har yanzu dai akwai zarge-zarge da dama na gwamnatin Nijar ɗin akan ƙasar ta Benin? Sannan kuma shin masu sauraro, kuna ganin ya dace gwamnatin Najeriya da gwamnatin Nijar su haɗa kai domin kawo ƙarshen matsalar tsaro? Ko kuma a'a, kuna ganin kawai gwara kowanne su fafutuka? Ko kuma kuna ganin ko da ko gwamnatin ba su amince ba, gwara su sojawan su haɗa kansu domin tabbatar da tsaro? Domin fa Nijar da Najeriya akwai kyakkyawan dangantaka, kawai dai matsalar Tinubu ne da kuma Abdurrahman Tchiani, sakamakon ba sa jituwa. Amma kuma duk da haka sojojin suna iya haɗa kai domin su gwabza yaƙi da 'yan tada ƙayan baya. Shin wani irin shawarwari kuke ganin ya dace ku baiwa waɗannan ƙasashe guda uku? Bari dai mu ɗora da rahoton irin yadda 'yan ta'addan ke samun mafaka suna abubuwan da suke so, kamar yadda ƙungiyar ta fitar da rahoton. A cewar cibiyar ƙungiyar, tashe-tashen hankula masu alaƙa da ta'addanci ya ƙaru a kan iyakokin ƙasashen uku da kaso 90 cikin 100 a tsakanin shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2025, yayin da rasa rayuka shi ma ya ninka kansa a sama da harare guda 1,000 da aka kai tsakanin wannan lokaci. Ƙungiyar mai taken Armed Conflict Location and Event Data, wato ACLED Project, ta ce duk da ikirarin da gwamnatoci da kuma tallafin sojojin ƙasashen ƙetare, amma har yanzu yammacin Afirka na zama cibiyar ayyukan ta'addanci a duniya, abin da ya fara ta'azzara sama da shekaru 10 da suka gabata. Rahoton ya kuma ci gaba da cewa mayaka da ke da alaƙa kai tsaye da Alƙa'ida da kuma ISIS na ci gaba da baje hajojinsu a yankin Alibori da Borgu a Jamhuriyar Benin da kuma Doso a Jamhuriyar Nijar, sai kuma jihohin Sokoto, Kebbi da Niger da kuma Kwara a can ƙasar tarayyar Najeriya. Wato dai kusan jihohi huɗu ne dai a tarayyar Najeriya inda 'yan tada kayan bayan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, wato Sokoto, Kebbi, Niger da kuma Kwara, wanda 'yan tada kayan baya ta Alƙa'ida, banda fa gefen da 'yan bindiga kuma suke cin karnukan su babu babbaka. Sai kuma yankin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, Alibori da Borgu, sai kuma yankin Nijar a iya ƙasar ta iya yankin Dosa ne kaɗai 'yan tada kayan bayan ke cin karnukan su babu babbaka. Ko da yake wannan ƙungiya ta miƙa rahoton ta ga gwamnatocin ƙasashen uku, amma lokacin da ta saki rahoton ga jama'a ba su ce uffan ba. Najeriya ta fara rikici da 'yan ta'adda na 'yan tada kayan baya ta haramun tun kusan shekaru 15 da suka gabata. A cikin wannan lokaci kuma ƙungiyar ta bunƙasa, inda ta samu alaƙa kai tsaye da Alƙa'ida da kuma ISIS. A yammacin Afirka, inda ayyukan ta'addanci suka fi kamari a yanzu haka, akwai ƙungiyoyin ta'addanci da ke da alaƙanta kansu da addini da suka haɗa da Boko Haram da Alƙa'ida da ISIS da kuma ƙungiyar JNIM da kuma Islamic State, wato ISPP. Dukansu dai suna ci gaba da gudanar ta'addanci. Ayyukan waɗannan ƙungiyoyi ya fantsama har cikin Mali da Burkina Faso daga Jamhuriyar Nijar, abin da ya ƙara muni bayan juyin mulki a waɗannan ƙasashe, duk da cewa Amurka ta yi barazanar afkawa Najeriya, inda har ta kai hari jihar Sokoto, amma wannan bai taka wata rawa a zo a gani ba wajen rage matsalolin tsaro, musamman ma a yankin arewacin ƙasar, inda ma al'umma da dama suka ci gaba da tar da Allah wadai tare kuma da ƙara kira ga babban murya akan cewa fa kamata ya fa a maida hankali akan irin waɗannan harare da ake kai da Amerika take kaiwa a Najeriya, domin fa tabbas fa za a iya kashe mutanen da ba su gani ba maimakon yunkurin kashe 'yan tada ƙayan bayan. Bari kuma mu ƙara komawa, amma masu sauraro, kamar yadda kuka ji wannan rahoton, kafin mu ƙara girzawa ga wani rahoton, shin wani irin shawarwari kuke ganin ya dace za ku iya baiwa wa'innan ƙasashe guda uku domin kawo kwanciyar hankali da kuma mafaka a yankin da 'yan tada ƙayan bayan ke addaba?
Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Sudan, inda har-haren makaman rokoki daga Sudan suka yi ɓarna a garin Tine na iyakar Chadi. Kwana guda bayan Chadi ta kulla iyakarta da Sudan a ƙoƙarin daƙile fantsamuwar yaƙin basasar Khartoum zuwa cikinta, wasu hararen makaman roka da na jirage mara matuƙa sun sake shafar al'ummomin iyakar ƙasashen biyu. Rahotanni sun ce gidaje da dama sun ƙone, wasu kuma sun rushe sakamakon harin na daren ranar Laraba, kuma ana fargabar asarar rayuka lura da yawan mutanen da suka jikkata a wannan hari. Jagoran al'ummar garin na Tine, Yusuf Hachim Abdullahi, ya shaida wa AFP cewa, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton, cewa baya ga gidaje, harin ya rutsa hatta ofishin 'yan sanda na garin. Jami'in, wanda ya ce harin ko shakka babu suna da yaƙinin cewa na kuskure ne da wani ɓangare daga cikin masu yaƙar juna a ƙasar ta Sudan ya harba, amma kuma ya shafi jama'arsu, suna fatan ɗaukar matakin kaucewa sake faruwarsa a nan gaba. Shekaru 3 kenan ana gwabza yaƙi tsakanin dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF da sojojin Sudan, wanda ya faru tun a watan Afrilun shekara ta 2023, kuma har kawo yanzu dai ana ci gaba da gwabzawa ne, an gaza shawo kan matsalar. Wannan yaƙi wanda ya saɓaɓa asarar rayuka dubban mutane ya kuma tilasta wa al'ummar ƙasar fiye da miliyan 11 tserewa daga matsugunansu, da kaso mai yawa waɗanda ke samun mafaka a Chadi. A baya-bayan nan yaƙin ya fara tsananta a gab da iyakar Chadi da Sudan, musamman garin na Tine, inda RSF ke kai har-hare kan iyaka, wanda daga Juma'a da ta gabata zuwa Lahadi ya kashe 'yan ƙasar ta Chadi aƙalla mutum 10, banda dai waɗanda aka jikkata. Wanda hakan ne dai ya sa gwamnatin ƙasar ta Chadi ta ga ya dace da su ɗauki matakan da suka dace domin hana sake afkuwar wannan al'amari a nan gaba. Muna dai roƙon Allah da Allah ya kawo sauƙi akan irin waɗannan abubuwa da suke yawan faruwa a yankin Afirka da kuma sauran ƙasashen duniya.